Tabbas amfanin sanin abokan yaranmu yana da muhimmanci a gare mu domin su ne 'ya'yanmu. Sabila da a yaro kana cikin gida ne ka gama bashi tarbiyya, idan ka ya fita waje na aboki ne. Don haka ya kamata mu san abokanan, sabila da abokin yaro a lokaci ɗaya zai iya ɓata maka tarbiyyan ɗanka na kwana ƙalilan wadda ka yi su a shekaru, kai kuma kana yi a rana ɗaya zai iya ɓata shi. Don haka ya kamata muna sanin wato abokan yaranmu. Za dai mu je muka sauraron takaitaccen amfani da kuma bayani akan sanin abokan yaranmu. A sha sauraro lafiya. Mu da yaranmu, amfanin sanin abokan yaranka. ‘Ya'ya suna ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci da suke wanzar da farin ciki a cikin iyali ko zuri'a. Samun su na ɗaya daga cikin rahamar Allah da ke saka iyaye farin ciki mara misaltuwa. Akwai mutane da yawa da suke neman yaro ido rufe, ba su nan ba su can, asibiti iri-iri, shan magungunan gargajiya, wasu har ƙauracewa suke da zuwa gidajen malamai kawai domin samun ‘ya'ya da za su iya kira da nasu. Haifan yaro babban abu ne, haka zalika kulawa da yaron da aka haifa shi ma wani abu ne daman mai matuƙar muhimmanci. Sau tari da yawa iyaye sun ɗauka siyo kayan abinci da siyo wa yara kayan sakawa da biyan kuɗin makaranta su ne kawai haƙƙoƙin da ya kamata su sauke a kan yaransu. Amma ban da wannan, akwai abubuwa da ɗan yawa da ya kamata iyaye su ma 'ya'yansu da ya zarce iya sayan masu kayan abinci da kayan sakawa da kuɗin makaranta. Wannan kaɗai ba su isa sauke haƙƙin da Allah ya rataya a wuya iyaye ga yaransu ba. Shi tarbiyyan yaro yana ƙara wahala ne daga lokacin da yaro ya fara yin abota da mutanen waje waɗanda ba irin tarbiyyansu ɗaya ba. A matsayin iyaye masu son inganta tarbiyyan yaransu, dole ne su damu in har yaro ya fara kawo wasu ɗabi'u na mutane ko abokai da bai dace ba daga waje. Tarbiyyan da ba a kan daidai suke ba, kyau ma waɗanda ba su dace ba. Sau da yawa yaro yakan fara abota da mutanen waje ne tun daga farawarsa makaranta, ko nursery ko firamare da sauran karatun sakandare har jami'a, kuma zai haɗu da mutane da abokai daban-daban wanda suke da tarbiyya da hali daban-daban da kuma yadda suka ɗauki rayuwar gaba ɗaya ba iri ɗaya ba ne. A zahiri, abota tsakanin yara matasa na ɗaya daga cikin abubuwan da ke saka yara canzawa daga halinsu na ƙwarai zuwa wani hali da ba shi da tarbiyyan iyaye. Sau da yawa tarbiyyan yaro yakan canza a dalilin yin abokai daga ɓangarori da yawa na rayuwa, daga yanayin magana zuwa yadda suka saka kaya zuwa yadda ake aski da dai sauransu. A bisa wannan dalilin ne ya kamata iyaye su saka ido akan wani irin abota yaransu ke yi, su san abokan yaransu da kuma kalar tarbiyyarsu, har da iyayen abokan yaran nasu. Kamar yadda muka ce a baya, kula da tarbiyyan yaro ya wuce kula da abin da yake ci kawai, ya ƙunshi kula da addininsa, maganarsa, abubuwan da yake kallo, abin da yake sakawa a ƙwaƙwalwarsa da dai sauransu. Tarbiyyantar da yaro ya fi gyara wa gurɓataccen tarbiyyan yaro sauƙi. Haka zalika sanin abokan yaro sosai yana taimakawa wajen gane yadda tunanin ɗanka yake sarrafuwa, kuma zai taimaka wajen gane wani irin abokai ya kamata ya yi da waɗanda bai kamata ya yi ba. Wato abokan da za su iya taimakawa kenan wajen gurɓatar da tarbiyyan yara. Yana kuma da muhimmanci iyaye su san menene da menene abokan yara da yaran suke yi, su sanya musu ido sosai, in sun fita ina suka je, wani wasa suke yi, hirarrakin. Wasu yaran sukan nuna tarbiyya mai kyau tare da abokansu a gaban iyayensu, wanda abu ne mai kyau, amma a bayan idonsu kuma abun ba daɗi. Saboda haka ne yake da matuƙar muhimmanci a saka musu ido sosai wajen da ciki gida baki ɗaya. Yara halittu ne masu sanyaya zuciya ga iyaye, kuma kiwo ne Allah ya bamu, kuma zai tambaye mu a kansu akan irin tarbiyyar da muka ba su. Bai wa yaranmu muhimmanci da kulawa sosai, saboda a rashin wannan shine mataki na farko da kan janyo yaro ya zama abokai da wani abun kuma.
NCC Abuja.
Katafaren ginin kallo da ke garin Abuja wato NCC an yi ta ne domin inganta manhajar kamfanonin sadarwa na Najeriya. Ana gina ta ne a shekarar 1982. An gina ta ne a shekarar 1992. Wannan katafaren gini da ke garin Abuja tana taimakawa wajen ci gaban kafar sadarwa ta waya da kuma ganin hanyar sadarwa ya samu inganci mai kyau a ƙasar. Wannan katafaren gini na NCC yana nan a unguwar Maitama da ke garin Abuja. Gini na NCC yana ɗaya daga cikin manyan gini na gani na faɗa a garin Abuja. Ganin wannan gini yana nishaɗantar da mutane, haka zalika yana ɗaya daga cikin fitattun gininnuka guda 10 da muke da su. Haka zalika yana ɗaya daga cikin fitattun gini guda 10 da suke cikin garin Abuja.